أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من ينيب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو إليه أدعو وإليه متاب. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu ainihin nutsuwa da sauraron ayoyi na Alƙur'ani. Kamar da Aran ya gabatar a wa'annan ayoyi, Allah ya tabbatar da ambaton Allah zukata ke samun nutsuwa. Babban ambaton Allah da ke kawo ma zukata nutsuwa shine Alƙur'ani. Allah ya ba mu ikon riko da Alƙur'ani, karantawa, tadabburinsa da kuma aiki da shi. To yan uwa, kamar yadda aka ambaci maudu'in ainihin muhadararmu na yau, cewa sabuwar shekara ta musulunci da irin abin da ya dace musulmi ya yi makansa na makansa a hisabi, da kuma wuce gona da iri ko kuma barin karantarwar musulunci koyi da ainihin wato Yahudu Nasara. Allah ya mana ni kariya.
Amin.
Maudu'in yana buƙatan a ce wato wanda ya sha ilimi ya ƙoshi ne zai gabatar da maudu'in. To sai kuma aka samo wani ɗan ƙaramin almajiri, ɗalibi wanda bai je ko'ina ba, aka ce magana kan maudu'i. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagoranci.
Amin.
Idan aka samu naƙasa ko ƙilan rashin bayan maudu'in darasi cikakke yadda ake buƙata, to a mana afuwa. Allah taimake mu.
Amin.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu girma, mun shigo sabo shekara ta musulunci. Ana kiran shekara shekara ta hijira. To, shi shigowar sabo shekara ta musulunci, me ya kamata musulmi ya tuna da shi? Ba kawai manufa shine don an shiga sabo shekara ta musulunci a shirya bukukuwa ko a riƙa tura ainihin saƙonni, muna murna da sabon shekara, happy new year, an shiga. A'a, ba wanda ya kamata musulmi ya kalla ba. Akwai abubuwa kamar guda uku wanda ko da wani lokacin aka ambaci hijira, kwakwalwanka ya hararo wa'in abubuwa. Abu na farko, me hijiran nan? Me kuma yasa aka yi shi? Wani dalili ya sababa aka yi hijira? Abu na biyu, suwaye suka yi hijira? Me ya same su kafin su hijira? Ina suka je bayan sun hijira? Kuma ya rayuwarsu bayan hijiransu? Abu na uku, inda suka je suwaye masu masaukinsu? Me kuma suka yi don karɓan bayan Allah suka je gare su? Wanda shine abubuwa guda uku. Abu na hudunsu, ni da kai me ya kamata mu yanzu a kanmu na darasin da muka koya daga abin da ya faru akan hijira? Wannan idan muna tunawa za mu yi ƙoƙari mu gyara ainihin rayuwa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bayan na farko shine me hijira? Kalmar hijira larabci ne, shine Bahaushe ma mai da shi hijira, amma in aka dawo Hausa ana fassara shi da ƙaura, ma'ana ba ƙaura na irin masu ainihin 'yan tauri ba, a ƙaura ma'ana tashi daga wani guri zuwa wani guri, ka tashi daga wani gari zuwa wani gari, ko ka bar wata ƙasa ka koma wata ƙasa, ko kuma a musulunci ka ƙaurace ma abin da Allah ya hana ka zo zuwa ga abin da Allah yake so, shi ma hijira ne. Wannan shi ne ainihin ake kira hijira. To idan aka ambaci hijira dai a musulunci, kowane musulmi abin da zai iya sani shine ana nufin hijiran da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daga birnin Makka zuwa birnin Madina, da shi da ainihin sahabbai. Wannan shi muke ainihin magana a kansa, kuma shine maudu'in darasin. Wannan hijira da ake ambato shine ainihin hijira na musulunci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci bayan Allah ƙarƙashin jagorancin shugaban halitta manzo rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi daga Makka zuwa Madina. Wannan shine ake nufin hijira, wanda lissafinsa yau ke karanta mana shekara 1441. To me yasa aka yi shi? Me dalilin wannan hijira? Sanin kowa ne cewa Makka shine alƙiblan annabawan Allah ƙarƙashin jagorancin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ainihin Makka aka haife shi. Shi ainihin gaba da baya ba wanda zai gwada masa ainihin dangantaka a ainihin garin Makka. Kuma ya zamo abintacce ga dukkan al'umma a wannan lokaci, kowa ya amince da shi, an gamsu duk wani matsala ma in ya taho ya sa baki ana warware shi. To amma daga lokacin da Allah ya masa wahayi ya ce a bauta ma Allah shi kadai, a nisanci ainihin gumaka, daga lokacin kuma ainihin gaba kuma ta ƙulla. Wancan yabo da siffofi da karɓa da amincewa da aka can baya yanzu babu shi. Dangi makusanta gare shi suka fara ainihin ƙalubalantar shi cewa ba zai taɓa jin daɗin rayuwa a garin Makka, sai dai ya bar wannan kira da yake na ainihin abota ma Allah shi kaɗai. Sahabbai waɗanda Allah sa suka karɓi ainihin addini a farko sun fuskanci ainihin matsala. Idan ka musulunta baka zagi kowa ba, baka taka ma kowa ba, baka zubar ma kowa ba, to rayuwarka yana cin haɗari. Ko dai ka fuskanci cutarwa, gallazawa, azabtarwa, ko kuma ma a ƙarshe a kashe mutum. A taƙaice dai rayuwa ta yi ƙunci wa ainihin al'ummar musulmai a wannan lokaci a garin Makka. Duk inda za ka kewaya, in dai za a gane kai musulmi ne, To kana cin haɗari ne. Wannan yasa dole a wancan lokacin kira zuwa ga musulunci sai dai a yi shi a ɓoye a wani guri. In ka musulunta ma, to kar ma ka bayyana musuluncin kowa da sani. Sahabbai sun fuskanci gallaza, garin Makka ya yi ainihin zafi a wannan lokaci ga duk wanda ya musulunta. Kawai don me? Sun ce kawai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan shine laifinsu. Akwai lokacin da garin da ya zafi da yawa, sahabbai suka ga bari su tattaru su je su kawo kuka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun same shi yana jingine a cikin ainihin Ka'aba, suna roƙonsa, al'amari ya yi tsanani, a roƙi Allah mana ya kawo ainihin sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ainihin masahabai yana ba su haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, al'amarin nan Allah zai tabbatar da shi kuma zai rida ya zai buwaye, amma kar ku gaggawa. Jarabawa ne Allah yake muku, kuma ku sani ku jarabawa da kuke ciki kaɗan ne. Wa'anda suka gabace ku an jarrabe su fiye da naku. Ya kai a wancan lokaci wanda ya yi imani za a kama shi a tsaye da shi, a ɗauki ainihin abin tsaga katako a ɗora a kan shi, ana tsagawa sai an raba shi kashi biyu. Amma a lokacin da ake wannan aikin bai janyewa daga ainihin imani shi. Yace ku yi haƙuri. Sahabbai suka yi haƙuri. Abu da yayi zafi aka kai ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai su hijira zuwa Habasha. Ya samu labari akwai bawan Allah can, mutumin kirki, Najashi, yana karɓan baƙi, bawan Allah mutumin ƙwarai, ya ce su je gare shi ya ba su mafaka. Wasu sahabbai suka ainihin je gare shi, aka ba su masauki a wannan lokaci. Babu son mu kawo labarin bin da ya faru saboda babu lokaci. Bayan wasu lokuta labari ya iso mu wajen sahabbai cewa yanzu garin Makka kuma yayi lafiya, ai su dawo gida kawai. Suka dawo gida, a sai al'amarin ma ya ƙara ainihin tsanani ne. To yanzu mai abin ba zai yiwu ba ainihin yaɗa musulunci a wannan lokaci. Wannan jarabawa Allah ya ga dama ya jarraba ainihin sahabbai ne da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ƙara ɗaga ainihin darajar su kuma da ainihin ɗaukar matsayin su tun daga nan duniya zuwa gobe kiyama. Amma ai ba abin da zai gagari Allah ba ne a jawo masu imani a fita da su wani guri a gama da ainihin sauran ainihin makiya musulunci. Zai gagari Allah ne? Me aka yi mutane annabi Lut da suka ƙi yarda su bi Allah kuma suka yi tsageranci? Annabi Nuhu aka kai mishi makora, ba Allah ya aiko mala'iku ba, aka ce kawai ka kira masu imani ku bar gari kawai, Allah zai iko shi. Bayan masu imani sun fita garin, ainihin kawai aka daga aka kifar da shi, an gama da su. Amma ba a yi haka ba wa mutanen Makka saboda wata hikima na Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan tsanani, takura, azabtarwa, gallazawa, cutarwa, kashewa ya kai matakin dole kawai a bar garin Makka bisa ga ainihin hukunci na Allah tabaraka wa ta'ala. To an tafi Habasha, yanzu an dawo, kuma yanzu garin Makka din ba zai zaunu ba. To wannan shine gaban da za mu kalla jarabawan da aka girgiza ainihin su masu imani a matakin farko, da shi kansa ainihin shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garin Makka din yayi zafi. Akwai lokacin da ya kai ga yana wucewa ya kalli ainihin iyalan Yasir, Allah ya ƙara masa yadda, Ana musu azaba. Yace sabaran ala Yasir inna maw'idakum aljanna.
Allahu akbar.
Abin da ya ga musu ya ce ku yi haƙuri iyalan gidan Yasir, alƙawarin ku mu haɗu a gidan aljanna. Yasir an kashe shi, matansa ani Sumayya an kashe ta. Wannan fa shi ne irin yadda bayan Allah suka samu kansu a wannan yini. To ƴan uwa, bari mu dawo. Wayannan bayan Allah dole ainihin aka samu wasu ayiri tawaga daga mutanen Madina sun taho yin aikin haji. Dama an san ko a zamanin jahiliya akwai batun aikin haji, illa ana yin sa akan ba tsarin da Annabi Ibrahim ya karanta. Suka ainihin zuwa aka yi wani mitin a musamman a wani guri, suna ainihin roƙo, suna gabatar da buƙatuwa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za su ba shi masauki ya koma Madina ainihin a matsayin mai hijira. Aka yi yarjejeniya. Wannan ya sa ainihin bayan komawa aka fara umarnin ainihin sabai, duk wanda ya ga yana halin akwai ainihin yadda zai yi hikima, shi ma wannan hijiran ma fa ba wai za ka kama hanya ba ne a gaban idon jama'a cewa za ka bar garin Makka ko gujewa ainihin kafirci zuwa Madina. A shi ma ainihin sai dai a ɓoye. Aka ce duk wanda ya ga akwai hikima to maza ya wuce Madina, akwai ainihin masu masauki. Nan sabai suka ɗora ainihin fita ɗaya bayan ɗaya cikin ainihin sirri bayan Allah. Wa'annan ainihin masu hijira suka amince su bar ainihin garin Makka, duk da ku sani cewa Makkan nan fa nan ne ainihin Ka'aba take, kuma da muka ambata farko, alƙibla annabawa, alƙibla na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Amma yanzu gashi dole za a batta ainihin zuwa Madina. Masu hijira kowa abin da kawai yake tunani idan zai bar gari ba batun magana abin da ya mallaka ba, imaninsa kawai yake so ainihin Allah ya tsare masa shi. Zai kama hanya ne ya bar ainihin garin Makka ya koma Madina. Ba a maganan ka ɗauki wani abin da za a gane cewa kana shirin tafiya mai nisa, balle ka shirya ma wai kayan za ka iya ɗorawa akan raƙumi ka yi guziri da shi. Haka suka tashi suka bar ainihin garin ainihin Makka zuwa ainihin Madina, ba tare da ainihin tunanin waiwayan baya su ga me suka bari a baya. Mutum zai zamo a garin Makka mai dukiya ne, mu ce ba ma millionaires, billionaires, amma zai wuce ainihin Madina bai da kusure da zinari, illa akan hanya ma ya riƙa amfani da 'ya'yan itatuwa domin ya samu an tsara rayuwarsa har kafin ya isa Madina. Haka wa'annan bayan Allah suka bar ainihin garin Makka suka wuce Madina. Sun bar gidaje, sun bar gonaki, sun bar dukiyoyi, sun bar iyalansu, sun bar ainihin 'ya'yansu. Bin umarnin Allah. Imaninka a wannan lokaci ba zai cika ba Allah ya amsa sai ka bi umarnin Allah, ka bar duk inda kake ka koma Madina. Wannan yasa ainihin wayannan bayan Allah suka amsa kiran Allah. Wannan bayan Allah za mu gane sahabbai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da imaninsu wanda shi alimul gaibi ne wa shahadaci. Idan muka koma suratul Hashar aya na 8.
Lil fuqara.
Ba wancan ba, na wancan walladina amanu wa hajar wa jahadu, wancan Anfal.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Me Allah zai musu?
لهم مغفرة ورزق كريم.
Alhamdulillah, barakallah. Allah ce wallazina amanu, lalle wa'anda suka yi imani, Wa hajaru, kuma suka yi hijira, Wa jahadu fi sabilillah, kuma suka yi jihadi don an ɗauka kalmar Allah.
وهاجروا. وجاهدوا.
Sai Allah ce wallazina awaw wa nasaru, da wa'anda kuma suka taimaka, suka ba da masauki, kuma suka ba da ainihin taimako. Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wayannan su ne mu'mini na gaskiya. Qur'ani ke tabbatar da wannan, domin wannan aikin wallahi idan ba mai imani ba zai yi ba. Allah ce su ne mu'mini na gaskiya. To kalubalen mai bakin aƙida, mai komawa yana zargin ainihin sahabbai, ƙaryar shi. Qur'ani ya ce wa'annan su ne mu'mini na gaskiya. To ƙaryan ɗan Shi'a ya ce ainihin akwai abin tuhuma cikin sahabbai. Ɗan Shi'a ya yi ƙarya, kuma ainihin ya ma ainihin kafirta ma'anar Alƙur'ani, domin Allah ya ce su ne mu'mini na gaskiya. Number one ɗinsu bayan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyidina Abubakar. Allah ya ce su ne mu'mini na gaskiya. Sai Allah ya ce Lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da wata gafara daga wajen Ubangiji da wani ainihin abinci arziki wanda ke ainihin na karamci.
مغفرة. Allahu akbar.
Yan uwa, don ku san al'amarin ba sauƙi gare shi ba. Shi kansa manzo rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai sun wuce, majority sun wuce, lokacin da shi ma kansa Allah ya ba da umarni zai bar garin Makka ya koma Madina, wallahi ya ji abin a cikin rashi, yana son Makka fiye da ko'ina a duniya.
sallallahu alaihi
Mu tabbas yana da iyar hujja. Babu wani muhalli a doron ƙasa da ke da matsayi irin na ainihin ɗakin Ka'aba.
Allahu akbar.
Babu shi. Ka'aba tana nan a nan Makka, sallah ɗaya kana da lada 100,000. Akwai wani ainihin garaɓata wani guri? Yanzu manzon Allah zai bar Makka, shi ma zai koma Madina. Ya salam.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi abin ainihin akwai jarabawa. Dama alkawarin Allah, wanda Allah ya fi so to ya fi jaraba shi. Wanda kuma ainihin shi sunna ta Allah. In ka ga Allah na jarraba ka, ka gode ma Allah. Akwai kusancinka da Allah, to za ka gaba da jarraba. Mun yi magana baya, wasu annabawa da aka tsananta musu, mai Qur'ani ya ce mana? Sai Allah ce kawai sai muka tsiratar da ainihin masu imani, muka yi me? Muka halakar da ainihin sauran Yakubayi kawai masu ainihin taurin kai. To ga ainihin kuma wasu nan sun yi taurin kai, amma Allah bai halaka su ba. Sai aka ce masu imani, ku bar musu ainihin gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar ainihin Makka zai koma Madina, kuma ya ji abin a zuciyar shi. Allah ya koya masa ainihin addu'a domin ya samu sauƙi. Aramma za ka koma suratul Isra'i aya 80. Wa qur rabbi adkhilni.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Allahu akbar. Sanda Allah ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a ya domin ya samu sauƙi inda zai fuskanta. Allah ce wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiq, ka ce ya Allah ka shigar da ni mashiga na gaskiya.
Allahu akbar.
Wa akhrijni mukhraj sidiqin, Allah ka fidda ni a mafita wanda ke na gaskiya. Waj'alni min ladunka sultanan nasir, Allah ka sanya min daga wajenka wani ƙarfi da kuma ainihin taimako ya Allah daga wajenka.
Allahu akbar.
Masu tarihi suna cewa manzo Allah yana faɗin maganar da ya koma yana kallon Maka, irin na zubar da hawa.
Sallallahu alaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace Allah Ka sani ba inda nake so a doron ƙasa kamar ainihin Makka. Allah, inda zan koma, Allah ka bani mafita. Sai Allah kuma mishi wannan addu'a.
Na'am.
Yayi addu'a sai ya samu sauƙi a zuciyar shi. To Allah ya jarrabi wa'annan bayan Allah ani ba wai baya son su ba ne, yana son su. Sun bar komai da komai, sun koma an sun amsa kiran Allah. Don ka sani, in sani cewa a matsayinka na musulmi, to a gabanka akwai jarabawa. Babu wanda Allah ya ɗaukaka da daraja a dukkan annabawa manzannin Allah kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Idan ka koma wanda ba ainihin annabin Allah ba ne, salihin bawa ne, babu kamar sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu imanin farko, duk inda Qur'ani zama zai ambata sai ya fara ambaton labarin masu hijira. Za mu ji ayansu a nan gaba insha Allah, nan gaba kaɗan. Wa'annan su ne abin da ainihin Qur'ani ya gaya mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su kuma ya jinjina musu a wajen wannan jarraba. To wannan shine gaba na biyu a matsayin suwaye masu hijira.
Na'am.
Mun ji masu hijira da abin da ya faru gare su, kuma me suka bari, ina suka je. Alhamdulillah, sun koma ainihin Madina. Alkawari na ainihin mutanen Madina za su ba da masauki. Alhamdulillah, sun karɓi ainihin masu hijira, sun ba su masauki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mutanen Madina sun cika alkawari. Idan mun zo ainihin wancan ainihin aya na suratul Hashari, kawo mana ainihin masu hijiran nan kafin mu je ga ainihin suwa su karɓe su. Lil fuqara.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله.
Na'am.
أولئك هم الصادقون.
Barakallahu fi. Allah ya ce lil fuqara, lallai in ana buƙatan ainihin wato jinjinawa, in ana buƙatan ɗaukaka, tabbaci na ainihin imani, to ya tabbata ga ainihin wa'annan talakawa.
الله.
‘Yan uwa, ku ji ba, masu dukiya ne fa can baya, amma yanzu Allah ce lil fuqara. Su waye wa'annan? Al muhajirin, wa'annan suka yi hijira.
Na'am. الذين
Wa'annan da ainihin suka yi hijira, sai Allah ya gwada ma alladina ukhriju, wa'annan da aka fitar da su ni da daga gidajensu Wa amwalihim.
من ديارهم وأموالهم.
Kaga ke gwada maka cewa su masu dukiya ne, amma yanzu yamma ta zo sun zama alfuqara. Ya salam.
الله أكبر.
Allah, idan ainihin wato in banda ani alqur'ani wanda baka wannan labari, tabbacin ainihin jinjina ya tabbata ga wa'annan fakirai da suka waye gari sun zama talakawa, ba su da komai. Wa'annan da suka yi hijira, sai Allah ya gwada maka abin da ya faru gari, sai ta allazina ukhriju min diyari, wa'anda aka fitar da su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu.
يبتغون فضلا من الله.
Me suke nema? Don a gwada maka sun yi wannan hijira ne ba wai don duniya ba.
Allahu akbar.
Allah ya yi shaida su, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan, suna neman falala daga wajen Allah kuma suna neman yardan Allah.
وينصرون الله ورسوله.
Kuma sun fita ne sun yarda su ba da rayukansu, wa yansuruna Allah wa rasulahu, don su taimaka ma addinin Allah kuma su taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an daga addinin Allah.
Sallallahu Na'am. أولئك هم الصادقون.
Sai Allah ce ula'ika humus sadiquna, wa'annan su ne masu gaskiya.
Allah.
A can Allah ya ce su ne muminin gaskiya, a nan ya ce su ne masu gaskiya. Ya sana Allah ƙara musu ane.
Amin.
Allah ƙara musu yadda.
Amin.
Sahabbai masu hijira, Allah ki ƙara tabbatar da cewa wa'annan ainihin masu gaskiya ne a wajen imaninsu. Kuma Allah ya tabbatar sun yi hijira ba don komai ba sai don neman yardan Allah. Kuma tabbas za mu ji Allah ya yarda da su. Je ka aya na gaba.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Sai Allah ya komo yana kuma magana ga ainihin su mutanen Madina.
Na'am. Wallazina
Allah sai walazina tabawwa'u dara wal imani min qabli, wa'annan da suka samar da masauki, suka shirya ainihin gidaje, ba gidaje kawai suka samar ba, sai Allah ce wal imani, kuma imani ma sun sa masa masauki.
Allahu akbar.
Don ka san Qur'ani yana gaya mana wanda ya riga ya leƙa zukatansu. Walazina tabawwa'u dara, sai Allah ce wal imani min qablihim, sun samar da gida kuma sun samar da imani ya tabbata a zukatun kafin waɗanda ba su.
Allahu akbar.
يحبون من هاجر إليهم.
Suna son dukkan wanda ya hijira zuwa gare su. Sun fito kowa na Allah Allah ya samu bakon da zai saukar da shi.
Allahu akbar.
Sun yarda wa'annan baƙi ainihin baƙin su. Allah ce suna son wanda duk suka hijira zuwa gare su.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا.
Allah kuma ke gaya mana wa'annan mutanen Madina duk wani abin da suka samu suka taimaka ma ainihin bayan Allah masu hijira, to wallahi ba sa jin wani abu a cikin ainihin zukatansu na damuwa.
Allahu akbar.
Shi farin cikinsa ya samu wanda ya taimaka masa ya amsa a matsayin ainihin baƙonsa, shi kuma ya yi murna.
Na'am.
Ba ka taɓa samun wani abu a cikin zuciyarsa ya bayar wai yana tunanin ainihin wani abu. Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Sai Allah ya ce wayannan bayan Allah ba ma wai a'a su bayar kawai ba, sun gwammace idan wani abu ne wanda ainihin za a bayar wanda ba zai yi mutane biyu samu ba, to shi mutumin Madina ya yarda mutumin Makka ya samu shi ya haƙura.
Allahu akbar. Walau kana bihim khasasa.
Ko da kuwa yana buƙata.
Allahu akbar.
Bayan Allah, bayan da aka zo ƙarsa aya.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Sai Allah ya kawo wani hukunci wanda kuma ke gamewa gaba ɗaya. Ɗan adam akwai ainihin abin da ke zuciyarsa na rowan rai. Rai kullum abin da ke umartan ka kai rowa, in ka samu kawai to kai kanka kawai kai kaɗai. Sai Allah ce duk wanda ya ƙoƙarin saba ma wannan rowa na rai ya bijire masa domin aiwatar da umarnin Allah, to Allah ce wa'annan sun samu cin nasara rayuwarsu.
Allahumma ja'alna minhum.
Allah sa mu cikin wa'annan.
Amin.
Bayan da aka taho Madina, sahabbai sun taho, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa mutanen Madina jumlatan gaba ɗaya cewa mutanen Makka ƴan uwansu ne. Tabbas kuma sun amince da wannan ƴan uwantaka. Bayan Allah suka taho masu hijira, to ku ɗauke su ƴan uwa, kuma sun amince. Ana nan ana wannan taimakekeniya tsakanin mutanen Madina Ansar da ainihin masu hijira. To wannan ba ta tsaya nan ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma sake wani tsari. Idan misali ina mai gamsuwa da cewa eh duka ko ƴan uwa ne, to amma zan fi ganin ɗan uwana da ke kusa da ni Kilan in wani abu ya samu in ga ainihin akwai buƙatuwan taimaka masa fiye da ce na bi kowa da kowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu abin da za a yi, bari a yi wani ƴan uwantaka na kurkura da kusa. Sai ya kawo mutumin Makka mai hijira, sai ce zo kai, kai mutumin Madina, eh to wannan uwanka
Na'am.
Ya samo wani ya ce kai ga ɗan uwanka ne, ka riƙe shi ɗan uwa na kusa da kusa. Alhamdulillah, sahabbai suka fahimci wannan magana. Da wajen ɗabbaka wannan ƴan uwantaka, Sa'ad bin Rabi, Allah ƙara masa yadda.
Amin.
An hana shi ɗan uwansa shine Abdurrahman bin Auf. Sai ce kai zo, kai ɗan uwana ne. Yace ya ƙware. To yanzu abin da za a yi, yan uwantakan ba zai tabbata ba saboda kai ka ci gaba da zamowa cikin talaka, cikin hali na talauci, ni kuma ina da wadata. Ya kamata ka zo duk abin da na mallaka mu raba da.
Allahu akbar.
Yace za mu zo mu je ainihin gidana, za mu raba biyu, kai rabi ne rabi.
Na'am.
Mu je gona inda na mallaka ainihin gonar da bino, za mu je mu raba biyu, kai zamo rabi ne rabi.
Allahu akbar.
Yace yanzu abin da za a yi, mu fara tafiya gida. Idan muka raba gida biyu, kuma ka shiga wajen iyalai na ka kalli wanda kake so in saka in tai inda ka aure ta.
Allahu akbar.
Ya sala, ya sala. Yan uwa, yanzu mu kwatanta, kana da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, kun tashi ana nan, shi sai Allah ya masa nasibi ya wadatar da shi, kai kuma cikin ikon Allah kana nan ya ku bayi. Kana ganin na ce fa uwa ɗaya uba ɗaya, ba ma wai maganan ko a akwai wani ɗan nisa ba ne. Uwa ɗaya uba ɗaya, amma yanzu gashi nan shi Allah ya masa nasibi, Allah ya wadatar da shi. Yana da ainihin misali kuɗi misali a banki kamar miliyan 2, kuma yana da motoci kamar guda biyu. Shin kana ganin wannan yan uwantakan zai zo ya ce kai wani tunda dai ni Allah ya ɗaga ni, ba zai yiwu ba kuma ina nan ina cikin shi ainihin wadata da ainihin dukiya kuma kana talaka, bari yanzu dukiya na da ke banki miliyan 2 kai ka zama miliyan 1 ne miliyan 1, kuma motoci na baka ɗaya riƙe ɗaya. Akwai ɗan uwan da ke wannan yanzu aka to ɗan uwa kenan, uwa ɗaya uba ɗaya, yanzu balle ƴan uwantaka na musulunci. Kowa mun yadda ƴan uwan juna muke, ko akwai mai jayayya? Amma yanzu ka kalli ƴan uwantakan mu tsakanin mu junan mu yanzu, ba batun wai magana wai a'a wannan wai ya taimaka ma wannan ba ne, a'a babban ainihin illan ma shine wai ɗan uwa yana ƙoƙarin
Cin juna.
kwashe ma ɗan uwansa kafa ya faɗi. Da zaran wata hulɗa ta gudana tsakani, dukiyar wani ya shigo hannu wani, to kafin wani abu sai wani labari kuma ya shi ma ɗan uwansa ne, kuma yana cewa shi ma Ahlus sunna. Bayan Allah, labarin hijira na karantar da mu ne mu fahimci fa suwaye masu hijira, kuma suwaye ansar, kuma me suka yi. Ni da kai yanzu haka muke yi? Ba don komai ba Allah ya ɗauka darajar wa'ancan bayan Allah. Suna ‘yan kaɗan a duniya, muryarsu ya je duk inda ba a tsammani, saboda ainihin sun riƙe juna, sun tabbatar da ‘yan uwan juna ne. Ɗaya ya yarda gara ainihin shi ya mutu akan ɗan uwansa ya mutu. Yaƙi aka je, an galabaita, an jikata a wajen yaƙi. Sahabi ke ba labarin ya samu labarin ɗan uwansa yana cin wanda aka jikata su. Ya ɗibo ruwa ya je yana neman ɗan uwansa, ya same shi yana cewa kai buɗe baki ruwa in baka ruwa. Kafin ya buɗe baki sai ɗan uwansa ce yana cewa ruwa, sai ce kai mishi. Ya ce a ka ɗan sha mana kafin ka mishi, a ya ce kai mishi.
Allahu akbar.
Ya wuce yana so kai ɗaya kana cewa ruwa buɗe bakin ka, sai ji wani kuma tana cewa ruwa, shi ma sai ce kai mishi, ya rufe bakin shi. Shi ma ya je can, kafin ya je wancan Allah ka rayuwarsa, ya dawo na biyu ya rasu, dan uwansa shi ma na uku ya rasu. Duka kowanne ya mutu akan su, dan uwansa yake so ya rayu a kan shi. Yanzu rayuwar mu haka ne bayan Allah. Allah ke gwada mana cewa mutanen Madina masauki da suka bayar to ba ainihin na wasa ba ne. Imani ya riga ya tabbata a zukatansu, kuma sun gwada aikin imani. Sahabi ya ce ya yarda ya raba dukiyarsa guda biyu, ya bai dan uwansa mai hijira rabi, har ya ce iyalansa ya je ma ya kalli wanda yake so ya ainihin ya saka, zai sake ta ainihin ya aura. Amma Abdurrahman bin Auf da ya ji wannan tayi daga wannan bayan Allah, ya tabbatar kai yana kallon ma wannan imanin sa ma fi nashi. Allah ya jinjina wa masu hijira kafin mutanen Madina ko? Amma shi Abdurrahman bin Auf da ya ji abin da Sa'ad bin Rabi'a yi, sai ya ji kawai imanin sa ma fi nashi. Ya ce kai, Allah ya sanya albarka ma dukiyanka da gidanka da iyalanka, amma riki ainihin dukiyanka, ni ka nuna mini hanyar kasuwa.
La ilaha illallah.
Ya je kasuwa da dako ya fara dako. Kafin wasu 'yan watanni kaɗan sai gashi ya zo majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hannunsa an sa masa lalle, alaman cewa ya angwance.
Na'am.
A'a, manzon Allah ke tambaya Abdurrahman bin Auf, ya aka yi na ganka? Yace na yi aure. Ka yi aure? Sai ta to kai walima ko da ɗan akuya ne, Allah ya sanya albarka ba zuciya. Addu'a da ainihin manzon Allah ma wannan bawan Allah ya mallaki ainihin dukiya wanda ba za ka iya nufin lissafin shi ba. Da me ya fara? Da ko. Yanzu matasanmu ba sa son su yi wani aiki don su samu kansu ainihin abin dogaro kansu. Ba mu so mu tafi wannan ɓangare. A taƙaice dai mun ji abin da mutumin Madina ya yi don gwada tabbatin ‘yan uwantaka tsakaninsa da mutumin Makka. ‘Yan uwantaka na gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinjina ma wa'annan bayan Allah. Da Allah ya dawo kuma yake dunkule su gaba ɗaya don ya gwada ainihin irin yadda ainihin suka tabbata masu imani da irin yadda Allah ya karɓe su. Sai Allah ce wasabiquna awwalun.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Allahu akbar. Allah ce wasabiquna al-awwal min al-muhajirin wal ansar. Lalle wa'anda suka riga suka rigaya suka yi shiga sahun farko na masu imani daga suwaye? Da Allah ce min al-muhajirin, daga wa'annan da suka yi hijira, wal ansar, da kuma ainihin mutane Madina.
Na'am.
Wa'annan su ne a sahun farko dukkan wani mai imani to ainihin sun riga sun shiga ainihin sahun farko, ba mai kama ainihin kafansu.
Wallazina tabauhum.
Sai Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsan. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Allah zai yi alkawari don ka ji ainihin hikima na Alkur'ani, saboda kar a kulle ƙofa daga wannan nau'i guda biyu, ni da kai mu samu kanmu a wani yanayi, to me matsayin mu?
Na'am.
Sai Allah ce wallazina taba'uhum, amma da sharɗin bi ihsanin.
Na'am.
Da wa'anda suka bi bayan su da kyautatawa. Allah sai dunkule su sai radiyallahu anhum Wardu.
Radu an.
Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da abin da Allah mutane. Wa adalahu jannatin, Allah ya mutanen gidajen aljanna tajri tahta al-anhar, ƙoramu ta ni'ima tana gudana a ƙarƙashin su da dukkan ni'imomi daban-daban.
Jannatin. Allahu akbar.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan shine ainihin babban rabo da Allah shirya. Kaga da ni da kai Mun shiga cikin wannan alkawari na Allah ya wannan tanadin gidan aljanna, kuma Allah ya yarda da masu imani.
Allahu akbar.
Amma da sharaɗin za mu shiga ne idan muka bi su bi ihsani.
Ba da zagi ba.
Ba da zagi ba. Ka'ida za mu shiga cikin wannan alkawari na Allah don kasancewa su ma ainihin sahabbai, wato Allah yana kishin su sanda ya ba su wata kariya.
Ittaba'uhum
In za ka shiga cikin jerin su, to akwai sharaɗi. Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. Da Allah ce wallazina taba'uhum kawai sai ta radiyallahu anhu, to kilan dan shi'a ma zai iya shiga ciki. Amma da Allah ya kawo sharaɗi, to dan shi'a ya fita. Domin Allah ce wallazina taba'uhum sai ta bi ihsanin, tukuna sai ya kammala magana radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da an sakamakon Allah, gidajen aljanna da ni'ima da ainihin ƙoramu daban-daban. Da haka kenan wa'annan bayan Allah da suka ainihin irin wannan ainihin sadaukarwa, suka ba da ainihin rayukansu, suka ba da duk abin suka mallaka don kare wannan addinin, don ta samu ta iso ainihin inda muke a halin yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinjina musu, Allah musu wani tanadi. Don haka ainihin kenan bayan Allah masu hijira mutanen Madina, wa'annan bayan Allah sakamakon su ainihin yana nan a wajen Allah. Zaman lafiya da kuma kai musulmi a yanzu, to ka musu addu'a, ka ci gaba da ainihin roƙa musu ainihin gafara Allah da yardan shi. Qur'ani kuma sai kama ya ma karantar da mu abin da za mu yi mu cika wannan sharaɗin.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allahu akbar. Allah ya kawo mana wa'annan da aka aje ka'idan su bi bayan Allah nan da kyautatawa, to ga ainihin ka'ida.
Allazina ja'u.
Wallazina ja'u min ba'dihim, sai Allah ce wa'annan da kuma za su zo daga bayan wa'ancan bayan Allah.
Na'am.
Su ɗin nan da ainihin su ma shiga cikin wannan ainihin sabon yardan Allah, me suke cewa?
Na'am.
Yaquluna rabbana ghfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana.
Wal ikhwanina alladhina
Wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu wa'in suka riga mana imani.
Na'am.
Kaga kenan mu'minan ƙwarai da Allah zai yarda da su, to ga ainihin irin aikin su. Kullum suka roƙa ma kansu gafara, suna roƙa ma bayan Allah nan ainihin su ma gafaran Allah.
Muhajirin wal ansar.
Cikin masu hijira da mutane ainihin masu taimakawa. Suna roƙon Allah, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma wa'annan bayan Allah da suka riga mu wajen imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kar ka sanya wani abu na ƙiyayya, na jin ƙyashi ga wa'annan masu imani.
lillazina amanu
Kar ka sa Allah mu ji wani abu, ko da wani ya ambaci wani abu na wanda ya faru ga wani daga cikin sahabbai na wani abu kuskure, Allah kar ka sa zuciyar mu ya riƙa jin wani abu na kyama na ainihin jin haushin wani abu cikin sahabban manzon Allah.
Allahu akbar.
Nan ma kaga addu'a ne za ka yi don ka samu taimakon Allah, don kar kai ma ka shiga zamiya irin ta ainihin irin wancan bayan Allah, kai ma Allah ya fishi da kai. Don ka kuskura kai wani kalma ko zuciyanka ya ji wani abu na kyama game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya riga ya halaka. In ka ji is a zuciyanka na wani sahabi guda ɗaya cewa kana jin haushin shi, to imaninka ya rushe. Da haka kenan dole sai ka nemi ainihin taimakon Allah. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, kai mai tausayi ne kuma ainihin kai mai jin kai ne. Allah ka tsare mana ainihin zukatanmu.
Amin.
Allah ka mana kariya daga ainihin shiga cikin aqidan ainihin zagin sahabbai.
Amin.
Duk wanda ya shiga cikin wannan aqidan, to ya riga ya asara duniya da lahira. Allah kare.
Amin.
Bayan Allah, wannan shine gaba ta uku Ta matsayin ainihin wa'annan bayan Allah da suka ainihin bada masauki. A gurguje bari mu je gaba ta hudu.
Na'am.
Mun ji maksudin hijira, mun ji suwaye suka yi hijira, mun ji suwaye suka bada masauki, kuma me Allah musu ani tanadi.
Na'am.
Wa'anda kuma za su biyo bayan su me ya kamata su yi. Allah ya koya mana ainihin addu'a za mu dore.
Na'am.
To bayan Allah sai mu dawo kuma, idan misali aka dawo game da batun maganar sabuwar shekara, menene ya kamata mu rika tunawa bayan tunawa da abin da ya faru ga ainihin wa'ancan bayan Allah? Mas'uliya, nauyi da ke kaina ni da kai, sai mu kalli ainihin rayuwarmu a yanayin da muke ciki a matsayinmu na ainihin musulmai.
Na'am.
Menene ainihin mu ma muke kallon Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe mu ko mu samu ci wannan jarrabawa? Don mun ambata a farkon darasin mu cewa dukkan wani mai imani sai Allah ya jarraba shi. Gwargwadon imaninka, gwargwadon neman kusancinka zuwa ga Allah, gwargwadon jarabawa. Shin jarabawa aka maka irin na masu hijira, ka bar wani abu zuwa ga wani abu ka kasa bari?
Na'am.
Ka kalli ainihin kanka. Jarabawan tana, Allah bai kulle ƙofa ba. Qur'ani ya riga ya ga mana cewa kar ma ka yi tunanin a matsayinka na mai imani za ka zauna haka nan kawai ka mutu
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
ألف لام ميم.
Na.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
To.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Na. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu a cikin Alkur'ani, a hasiban nasu Ayyutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu.
An yi tuba.
Mutane suna tsammani a kyale su don sun ce sun yi imani kawai. A matsayin ka na musulmi ka yi imani lami lafiya ba jarabawa a ko ina, kawai mun ka mutu ka shiga aljanna.
La yuftanu.
Allah ce ba zai yi ba ba tare da jarabawa.
Wala karfatan nan.
Tun Allah ya gwada mana wannan sunnan su ce kuma tun farko haka yake, kamar da muka ji wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ga masa sahabbai cewa su yi haƙuri, an jarabe su gabace su. Sai ce wal qad fatanna zid min qabli, haƙiƙa mun jarraba wasu kanin gabace su, su mu'mini an jarrabe wasu gabace su.
Wala ya'lamanna Allahu alladhina
Allah ya yi haka ne domin ya bayyana da masu gaskiya a wajen imani da kuma masu ƙarya.
wala ya'lamanna Na'am.
Da za a bar mutane haka nan kawai, kowa zai ce shi mai imani, amma idan aka yi girgiza to nan ake gane waye muminin ƙwarai, waye kuma ainihin ke da raunin imani. Saboda haka ne kowannen mu shi ma ya kalla akwai wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala yake kyama cikin ainihin aikin ka. Ka yi hijira ka bashi saboda Allah,
Na'am.
ka koma zuwa ga abin da Allah ke so.
Na'am.
Nan ma sai ka yi makanka bincike, shine ma'ana ka yi makanka hisabi kafin ranar hisabi. Abu na biyu, masu taimako mutanen Madina.
Na'am.
Shin kai ɗan uwa a matsayinka na musulmi, wace irin ainihin jarabawa aka maka na cewa ga wata gudunmawa wanda ake so a taimaka kuma ka ba da gudunmawa? Marayu da ke tsakanin al'umma, shin a shekarar 1440 da ya gabata har zuwa yanzu da muke sabon shekara, me za ka iya hararowa a cikin littafinka wanda kilan da za a tada kai misali za ka iya tsammani da wannan aikin Allah ya maka tausayi, ya maka rahama, ya maka gidan aljanna?
An yi yekuwan bayan Allah, yanzu bawan Allah ke magana game da alhamdulillahi ƙungiya ta ainihin Kado Muslim Forum, irin gudunmawa da suke na tafiya ainihin gidan fursuna, zuwa ainihin asibiti, taimakawa ainihin marayu, zuwa ainihin kai da'awa ainihin ƙauyuka. To kai ɗan uwa, me kake da shi da za ka iya hararowa ka ba da wata gudumawa ta musamman don taimaka ma wani maraya a fidda shi daga cikin halin tagayyara, shi ma ya riƙa jin ɗeki da sauran mutane kuma cikin gudumawanka kana da shi? Yadda aka jari mutanen Madina aka ce ga bayan Allah sun zo ba su da kuma ku taimaka musu, kai ma ka taimaka? Kai ma kanka hisabi kafin na kwanta kabari a fara maka tambaya. Ka duba kai ma akwai kilan wata ainihin gudumawa ko taimaka ma addinin Allah, ko taimaka ma wasu bayan Allah, ko kilan wata baiwan Allah an mutu an bata da marayu suna cin wani hali, ba makaranta, ba yin rayuwa mai kyau, ba tufafi, ba abinci mai kyau. Ana sanarwa cewa za a kai gudumawa, ka ba da naka gudumawa? Nan ma jarabawa ne, in baka yi komai ba to ka tuna cewa kana da matsala. Wannan kenan abin da nake son ka tuna, ni ma in tuna a shekarun suka wuce baya me muka yi, a ina aka jarraba mu kuma ina muka tsallake. Ko an jarraba shi, bai yiwuwa a barka haka nan, akwai inda aka jarraba ka. Amma yanzu ba kowa zai tambaye ka ba, kai aka fara tambayan kanka kafin ranar tambaya.
Na'am.
Wannan shi ne darasin da ya kamata mu hararo mu kawo ne mu bayan mun tuna da abin da ya faru ga bayan Allah, sai mu dawo mu mu yi ainihin kanmu ainihin bincike. Kar kawai a kullum ana magana a taimaka ma Islama, kuma kai sai kai shiru, ai ba da kai ake magana ba. Ok, da wa ake magana? Eh, ana magana da chairman ɗan kwamiti ne, eh, ko su Alhaji wani, ko wanda ta ta'allaka ne kawai ga liman ko a yin kwamiti, amma ba da kai ba. To kai ma an jarraba ka. In baka da komai a ƙasa ya kai dan uwa, to kai tunani, kai makanka bincike wata irin gudumawa ainihin ka bayar wa musulunci, gudumawa wanda ke da tasiri kuma da ke ainihin samar da yardan Allah, Allah ya murna da ainihin bawa, babu kaman gudumawa da za ka taimaka ka fidda wani cikin wani halin ainihin tagayyar, ka sama wani farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya samu wani bawan Allah ya biya masa buƙata, ya fidda shi a cikin damuwa, ya fi jin murna fiye da ya zauna masallaci ya yi itikafi na wata. Itikafi na yaushe?
Wata ɗaya.
Na wata. Gara a ce shi ya taimaka ma wani bawan Allah da ke cikin wani hali, ya rasa yadda zai ya kuɓutar da shi, ya sa shi farin ciki, to ya fi jin murna, kuma Allah ya fi murna da wannan fiye da ainihin kawai ka kwana masallaci. Saboda haka ne ya ku bayan Allah, wannan shi ne babban darasin da ke a kanmu. Kowa ya je ya zauna ya yi nazari abin da za ka iya tunawa a shekaran da ya gabata. Shin so nawa ka rasa ainihin sallan ainihin juma'a? Idan ka yi bincike ka ga ainihin alhamdulillah nan ɓangaren ko ɗaya baka rasa juma'a ba, ka gode ma Allah. So nawa ka rasa jam'in sallah asubahi? Nan ma ka hararo ka hararo ba ko ɗaya, alhamdulillah. So nawa ka rasa jam'in la'asar? Nan ma ka binciko fal ɗin takardanka ba ko ɗaya, alhamdulillah. So nawa aka nemi gudumawa da za a fita da awa ya zama ba ko kwabanka a ciki? Nan ma sai ka samu duk wani ainihin abin da za a ba da gudumawa ka ba da wani gudumawa, ka gode ma Allah. Idan kuma ka hararo a can baya an samu matsala, to ka samu kai bawan Allah ka koma ainihin cikin dare ka tashi kawai ka yi nafila, ka yi ma Allah kuka, ka ce Allah ba Allah kare bari haka ya sake gudana a rayuwanka, wannan Allah ka tuba haka ya sake gudana. To in ka yi kanka irin wannan lissafi, kana zaunawa kai maka irin wannan, To insha Allah ka kama hanyar samun gyara, kuma za ka samu kusanci zuwa ga Allah. Kafin ran da za ka zo kai ma a fara an tambayan, ka yi ma kanka wannan tambayan. Wannan dama muna faɗin na shekara kenan a dunkule, ana buƙatar ma wanda ke an za ka ɗaura yin sama a kullum rana. Idan yamma ta yi, dare ya yi, ka zo kwanciya, ka zauna akan ainihin shimfiɗanka, yayin da kake gabatar da addu'o'inka na ainihin kwanciya, ka hararo a wannan yinin gaba ɗaya, shin wani aikin alkhairi nawa kai? Shin wani aiki kuma na zunubi kai? Mutane nawa ainihin kai gulmansu? Sau nawa kai ƙarya a waya? Nan ma kai makanka lissafi. In ka gano an samu matsala, kafin ka kwanta ka yawaita istighfari ma Allah, Allah zai tausaya maka, sai ya baka ainihin taimako. In ka tashi a gari ya waye gobe, ka ji wani ƙarin imani ya sami a zuciyarka, kuma za ka kiyaye dokokin Allah. Amma idan ba ka yi makanka wannan lissafi, to ƴan uwa, wallahi ka rafkana, kuma akwai aiki a gaban ka. Allah tsare, Allah kare.
Amin.
Wannan shine ainihin gaba ta huɗu na abin da ya shafi mu yi kanmu ainihin hisabi na binciken me ya gudana a rayuwarmu baya, kuma me muke niyyar ainihin yi kuma a cikin abin da ya rage na sauran rayuwa. Wasu ba su ga wannan sabon shekara ba. Da su muka yi rayuwa a wancan shekara, amma kafin a shigo wannan Muharram na wannan shekara sun koma zuwa ga Allah. Kai da Allah ya sa akwai sauran numfashi, to ka ɗauka makanka darasi. Ibn Qayyim Jawziya, Allah ya masa rahama, yayi wata magana a wani littafin sa Kitabul Fawaid, shafin 311, yace as-sanatu kashajara, shekara guda gaba ɗayanta kamar ainihin bishiya ne.
Amin.
Sai ce wa shuhur a furu'uha, watanni su ne manya-manyan rassa na wannan bishiyar, su ne watanni 12, kama a ce bishiya ne mai manyan rassa guda 12.
Na'am.
Sai ce wal ayyam awraquha, kwanuka a agasanu haka, a agasanu kwanuka su ne ƙananan rassa da ainihin wannan bishiyar take da shi. Sai ce wasa'at auraquha, awanni kuma su ne ganyayen wannan bishiyar. Sai ce wa anfasul ibadi samaratu, numfashi da ke fitowa daga bayan Allah to su ne kamar ‘ya'yan itace na wannan bishiya. To bawan Allah, a ran tashin kiyama za a tashi kowa wannan ainihin ‘ya'yan itacen nan ko dai ya zamo mai daɗi idan numfashinka ya yi ta fita ne a wajen aikin alkhairi. Yanzu wannan zama da muka yi a nan gurin, dukkan numfashinmu da ke fitowa akan alkhairi ne, kuma zai fito da ainihin ƙanshi ne, kuma zai zamo ‘ya'yan itace mai albarka da mutum zai girba a ran tashin kiyama.
Na'am.
Idan numfashinka sun yi ta fita ne a wajen aikin sabon Allah, to za a tashi ne a ran tashin kiyama ‘ya'yan bishiyanka ba mai ciwuwa ba ne, kuma alaman kenan kayi asara, makoma ta yi muni. Sai ka kwatanta kai ɗan uwa, a ina ne rayuwanka ke gudana, a inda kake saki numfashi. Akwai ran zaka ce ka zauna ba numfashi? Ba zai yiwu ba. To ka yi kanka bincike a ina ne numfashinka ke fita. Idan akan ayyukan alkhairi ne, alhamdulillah, a ran tashin kiyama idan ka tashi girban a itatuwanka za ka girbi alkhairi ne, abubuwa na ƙwarai. Idan numfashinka kuma yana fita ne a wajen ayyuka na sabon Allah, to kana da matsala, a ran tashin kiyama za ka yi girbi ne na abin da ba mai kyau.
Allah kiyaye.
Allah tsare. Ba wani zai gane kuma me zai girba sai an je can, amma kai fara makanka bincike kafin a je can. Allah sa mu dace.
Amin.
Sai gaba ta gaba, batun ainihin wuce gona da iri ko kuma koyi da ainihin Yahudu Nasara.
Tabbas akwai ainihin abin takaici ga musulmai a yau, dole ainihin sai mun gyara. Wato illa da ma sauƙi a ce ainihin musulmai sun bar ainihin shekararsu na hijira sun koma suna murna wani shekaran da ba na musulunci ba, suna ma ainihin juna murnan sabon shekaran kalanda. Ba nan ba, akwai illa musulmi bai ma san watanninsa ba na musulunci. Ka ce musulmi ya lissa maka ainihin watannin nan guda 12, ka ba shi aiki, bai san su ba, balle ma ya san yaushe watan yake karewa, yaushe wani ke fitowa. Kwanakin baya wasu mutane suka same ni, ya kamata a ai ƙara bincike game da ainihin batun maganar wata. Wani lokaci wata sai a faɗi lissafi ba a kan ainihin kwanan watan ba, kaza kaza. Na ce a'a ha, bayan Allah, so nawa kuka ga sabon jinjirin wata kuka zo ku sanar cewa mun ga jinjirin wata? Kafin ka yi ka zargi wanda ya sanar da kwanan wata ba daidai ba, kai yaushe ka binciki sabon wata ka kalle shi? Yaushe ka san Muharram ya ƙare? Yaushe ka san ainihin Safar zai kama? Sunna ne musulmai su yi ƙoƙarin duba jinjirin wata su kalla kuma su yi addu'an alkhairi, babu damuwa. Da haka kenan idan muna son a magance batun ko a sanar da kwanan wata ba daidai ba, to a samu kowace anguwa, kowane masallaci ana biye-biye da kwanan wata. Ran da aka ce wata ya kai 29, yamma tana yi, kowa ya fita a fara binciken wata. Kano su bincika, Wuse su bincika, Lugbe su bincika, nan wanda aka samu sun kalli ainihin sun gani, a sanar ma liman ya gaya wa ainihin shugaban a'imma, shi kuma ya ainihin aika sako. Ya zama ana bibiyan wannan, ko ku gani cewa za a sanar da kwanan watan ba daidai ba. Yaushe ga watan ka sanar a ba saurare ka ba. Ba mu damu ba. Lissafin mu yanzu gaba ɗaya mun ɗauke daga kwanakin wata na musulunci, mun koma kwanakin wata na kalanda. Idan ainihin za mu yi aure 1 ga Disamba, 25
Disamba,
March, 30th April. Idan ainihin alkawarin wani mutum zai yi, duka lissafin watannin kalanda zai gaya maka shi. Ba zai ce maka a zan aurar da ‘ya'yana 25 ga watan ainihin Almuharram, ko ainihin 30 ga watan ainihin Safar, ko ainihin 1 ga watan Rabiul Awwal. Ba ka taɓa jin wannan a cikin labarin. Ko takarda za a buga na invitation, to duka ko wani taro za a yi, kwanan wata da ake sanarwa na kalanda an bar na musulunci. Mata masu ainihin idda da watanni in an sake su, in dai ba su haila, za su yi amfani da watannin musulunci, amma nan ma sun aji. Ai mijinta ya sake ta ran 1 ga watan Janairu, yanzu ainihin yau kwana kaza ga ainihin yanzu muna kaza ga watan Mars, ai ta kammala idda. Subhanallah. To watannin musulunci ba a san wannan ba. Wa'annan abubuwa gaba ɗaya mun ɗauke dukkan lissafin mu, mun koma da shi watannin ainihin kalanda. Mun manta da suna watannin musulunci, mun daina aiki da su a wajen ainihin ayyukan mu na yau da kullum. Me ainihin wannan ainihin illa? Wannan ba ƙaramin ainihin illa ba ne, dole ainihin sai mun gyara wannan. Wasu maluma suna magana ma cewa idan ka zo ambaton kwanan wata ko a wani abu, ba a ce kaka ambaci kwanan watan kalanda ba, amma number one ka fara cewa yau 20 da kaza ko yau 18 ga watan Almuharram shekara ta 1441, kafin ka ce ya yi daidai da kaza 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 na kalanda. Amma watan da ka fara ambato ce watan musulunci,
Shi musulmi ne.
Domin kai musulmi. To bayan Allah ajiye wa'annan, inda ainihin illa take A wajen batun koyi da ainihin Yahudu Nasara, a wajen musulmanmu musamman masu hali, talaka dai kam ai ko ba kuma dole bi Allah wani ɓangare. Idan an zo hidima na aure, ya sala, idan kana kallon NTA, musamman kamar irin ran Lahadin da ake Newsline din, ana nuna hidima wani ainihin bukukuwa na aure, za a gudu maka auren ainihin musulmai da na ainihin arna, babu wani bambanci. Bambancin guda ɗaya ne kawai, guda ɗaya. Ina da bambancin? A lokacin da aka haɗu a gaban liman yana ainihin karanta addu'a kawai, ana ce ma liman yi addu'anka kawai ka bar mu je mu abin da muka damu. Ya sana, ina za mu je? Akwai wata rana za a ɗaura wani aure, wani babban mutum ne, aka zo ira 11, Allah ci ikon sa imam baya nan, sai aka wakilta ni. An je wajen ɗaurin aure, ana ta shirye-shirye, an shirya wasu tantuna da wasu kujeru, an musu ainihin wani ado. Ana kafin a kai ga yin addu'a sai wani zagayo, Allah shiga ta wani, akwai wani abin da aka shirya. Na ce to me kenan? Kaga wayancan gurare amarya ne da ango za su fito sai abin nan. Na ce oh haka ne, to ba da amma. Ana ce za a addu'a, bayan gama siga duka, kafin a yi addu'a irin da jama'a da bal akwai ɗan nasiha don Allah. Bayan Allah, kuna takaman musulunci ne yanzu kuka ce ainihin a kira liman ya zo yi addu'an ɗaurin ɗaura aure, amma ku ji tsoron Allah. Aure ana yin sa ne a matsayin ibada, kuma rahama ce, albarka ce a wajen Allah, azurta wanda kai uba ka samu wanda ya aure yarka, miji da ya samu macen da ya aura shi ma albarka ne ainihin ya samu a wajen Allah. Idan ana son albarkan ne ya ɗore, to a ji tsoron an sa ma Allah. Na ce abin da ke faruwa a wajen ɗaurin auren mafi yawancin ainihin ‘yan uwa musulmi, wallahi ainihin ana tsokano fushin Allah. Ba banza ba kuke kallon auratayyar da yawa baya albarka. Ko a haifi ‘ya'yan da aka waye gari suna cin mutuncin iyayensu, wallahi iyayen suka tsokano Allah tun daga wajen ɗaura aure. A waye gari bayan an ɗaura aure, a waye gari a haɗu wai ana rawa da ango da ainihin amarya da uban ango da uban amarya, a haɗu ana rawa ana ma Allah fitsara. To wallahi ainihin ku kiyaye ainihin fushin Allah. In aka ci gaba da irin wannan, to wallahi mu jira abin zai biyo baya cikin rayuwar. Aka yi wannan tunatarwa, wallahi da aka tashi wani rumfunan gaba ɗaya aka rushe shi. Wani dawo ya ce malam Allah saka alkhairi, wallahi ainihin ya yi ta'addi, amma yanzu ainihin Allah ya amsa. Saboda Allah, yaushe ne musulmi zai bar tsarinsa da musulunci ya ɗaukaka shi da shi, wai ya koma ainihin yana kallon tsarin ainihin Yahudawa da ainihin su tuni Allah riga ya fushi da su. Allah ya riƙe manfa ya tsine musu ta harshen annabawan saboda sun tsauko fushin Allah, tuni suna cin tsinuwan Allah. To suna son kuma musulmai ku shiga cikin tsini wannan, Allah ya ɗebe albarka a rayuwarku, ku waye gari a lahira kuna makoma guda da su. Allah tsare.
Amin.
Saboda haka ne wallahi ɗabi'un da ake, halayen da ke gudana a wajen auratayya na musulmai, wallahi al'amarin abin kyama ne. Amarya wai ta shiga irin wani irin shiga na fitsara, da ƙawaye kuma su shiga na fitsara, kana kallon wani ɓangaren jikinsu a waje. A ƙarshe a je wani guri ainihin a shirya rawa, wai ko musulmai ne. Ya salam. Kuma wai suna son auren nan wai ta yi albarka. Ina za a samu albarka? An riga an tsokano fushin Allah. Yaushe Allah zai sanya albarka cikin abin da ba a nemi albarka tun daga farkon shi ba? Saboda haka ne ƴan uwa, wallahi dole ainihin mu dawo akan ainihin tsarin mu na musulunci. Dole mu bi ainihin karantar wanda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin shimfiɗa ma ainihin al'umma, shine ainihin wayewa, kuma shine ɗaukaka, kuma shine albarka. Da a zaran al'umma sun sake shi, to wallahi daga nan duniya za su fara waye gari cin ƙasƙanci.
Ɗaukakan musulmi, wallahi ɗaukakan musulunci. Umar, Allah ƙara masa yadda, abin da ya faɗa kenan. Zai je wata ziyara, ya zo kusa da garin, sai wasu suka tunkare shi a bayan gari. Amir Mumini, ya kamata ai ka tsaya ne a yi maka wani shiri na musamman, ka shiga garin da wani kwarjini, a kalle ka da wani. Sai ce, a'a, to yanzu ku yanzu kuna neman wani kwarjini, wani ɗaukaka ne a wajen tufafi ko wajen abin hawa bayan kwarjinin musulunci?
Allahu akbar.
Ya ce, to wallahi kafin musulunci ya zo ku ba kowa ba ne, ba ku da wani kima a doron ƙasa wallahi kafin musulunci. Har Umar da ke magana ɗin nan ya ce wallahi da musulunci ya zo, musulunci ya ɗaga ainihin darajar masu imani.
Allahu akbar.
Musulunci ya ɗaukaka ainihin masu imani. Aka wayi gari musulmi a duk inda ya je ana ainihin kallon shi da kima. Shugaban musulmi duk inda ya magana, saƙo tana raɗawa cikin sassanin duniya har inda bai je ba. Wallahi da musulunci, da zaran kun bar ainihin ɗaukaka na musulunci, to wallahi kun riga kun lalace. Ya ce ɗaukakan ba a riga ba ne, ɗaukakan ba abin hawa ba ne, ba wai a ainihin ko yanayin tsayawa, a ɗaukakan a musulunci imani ne.
Na'am.
Da zaran ka riƙe imaninka, ka riƙe addininka, to wallahi ba ruwan ainihin wani ainihin batun maganan ko tufafinka. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗaga kuma da ɗaukaka, kuma ka zama da ƙwarjini da kima, ka yi magana ko magana ta ji ainihin ko ina.
Allahu akbar.
Ku kalla ko a ainihin misali a shugabanni, duk wani shugaban da ya riƙe gaskiya, ya tsare amana, ya kula da addininsa, to wallahi dan yayi magana sai kaga maganar ba wai magana daga fatan baki take fitowa ba, daga zuciya take fitowa kuma ta shiga zuciya. In kaga jagora yana magana ana ko oho da shi, to magana a baki ne ba a zuciya ta fito ba.
Na'am.
In kana son a ainihin ɗauke ka da kima, a mutunta ka, a saurari magananka, a kuma maka ɗa'a cikin musulunci, to ka riƙe ainihin gaskiya, ka riƙe addinin, ka riƙo wani ainihin gaskiya, za ka samu ainihin taimakon Allah. Da haka kenan bayan Allah, idan muna son ƙiman mu ta dawo, kwarjinin mu da Allah ya ɗaga ainihin bayan Allah na ƙwarai ta tabbata ainihin zuwa ga masu imani, sai mun dawo mu riƙe addinin mu. ‘Ya'yanmu mu koya musu ainihin karantarwar sunna, mu riƙa zama da su muna lura da menene suke magana a kan shi, muna musu ainihin saiti a maganganunsu, muna musu saiti a yanayin shigansu, muna musu ainihin saiti a mu'amalarsu, muna jawo su ainihin kusa da ainihin dukkan guraren ibadarmu domin su koyi ainihin karantarwa ta sunna. Za ka zo masallaci, yaranka suna tare da za ku je da'awa, ku je da su. Za ku je ainihin asibiti ne, ku je da su. Duk wani isa da za ku yi, su ma suna yi ainihin tare da ku. Ran da ainihin ya zama kai ka gajiya, ‘ya'yanka sun tashi sun ɗora, ladanka na gudana har illa masha Allah.
Na'am.
Don ka ɗora su akan aikin alkhairi. Ku duba ainihin abokan nomu mun cike ainihin akan addinin ƙarya. Mace za ta je ainihin guri ibada, za ka ga duk yara ko so nawa ne sai an ware wani kunna musamman, kowa an bashi ya je shi ma ya gabata. Mu koya ma 'ya'yanmu yin alkhairi, su wasu ɗore tun suna ƙanana. Kar ka sa yaron ka tashi da ainihin da rowa, in ya samu abu guje ma 'yan uwansa ke, wallahi idan ya girma akwai matsala. Daga yana ƙarami ka fara gwada masa ƙaunan ainihin 'yan uwansa kuma son alkhairi. In duk abin da ka bashi, ka sa masa umarni yi alkhairi da shi, ka gwada masa in ka bayar gobe Allah zai ba. Idan muka dasa musu wannan a zukatansu, za su tashi akan kyakkyawan turba, akan ainihin addini na ƙwarai, kuma za su samu wani kima a cikin ainihin rayuwa, kuma sai ya zama albarka ne gare mu. Ko ba ma nan, za su bi mu da ayyukan alkhairi, muna kuma samun kamishi ko da muna ainihin kabari in Allah ya yarda. Saboda haka ne bayan Allah, Dole ainihin mu yi gyara a wannan ɓangare, kar mu ainihin bari koyi da ainihin Yahudu da Nasara ta lalata ainihin rayuwarmu, mu da muke da addinin tsari, addinin mutunci, addinin ainihin alƙibla mai kyau da ya koya mana rayuwa. Babu wani abin da musulunci da ainihin bayyana ma ɗan adam ba a rayuwarsa zai tafi da shi kuma akan tsari. Allah ya ainihin sanya masa albarka, idan kuma ya koma zuwa ga Allah samu kyakkyawan makoma. Idan kuwa ainihin muka ce mun watsar da wannan ɓangare, to wallahi mai hattara, abin zai biyo baya ba mai kyau ba. Allah ya tsare ainihin, Allah ya kare.
Amin.
Da haka ina kallon wannan shine ainihin maudu'in da zai magana na ƙarshe a kansa, akan batun maganan ainihin yadda musulmi ke neman ya bar tsarinsa ya koma yana ainihin koyi da ainihin tsarin da ainihin bai da wani kima kuma bai da wani alƙibla, wanda kuma tsarin ke kama da rayuwa ta dabbobi. Kama ya zama har akwai wani abin da ya baka ainihin sha'awa a wannan ɓangare, ba ƙaramin ainihin illa ba ne. Da haka dole ainihin musamman ainihin shugabanni, maluma, mu tashi tsaye wajen ƙoƙarin jawo ainihin hankalin al'umma, mu yi ƙoƙari mu yi hattara, mu koma akan ainihin tsarin karantarwar musulunci. Shine ainihin kiman mu, shine darajar mu, shine ɗaukakan mu, kuma ainihin shine zaman lafiyar mu a wannan doron ƙasa, kuma shine makoma zai kyau a gobe kiyama. Allah ya mana muwafaka kuma Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ina ganin zan nan takaita a nan. Ban sani ba kilan ko akwai sauran lokaci, ya akwai ainihin ko ɗan ta'aliki ko wani ainihin abin da biyo baya. Da fatan abin da muka yi bayani a kansa a gurguje a taƙaice da muka dace, Allah ya ba mu ladan shi.
Amin.
Da muka samu kurakurai kuma muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ani yafe mana shi.
Amin.
Ainihin kyawun ayyukan mu Allah ta mizani ainihin kyawun ayyukan mu, Allah kuma ya gafarta mu kurakuran mu.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu malam Malam ya mana bayani illa illa, dalla dalla. Ni kama gani na wato ban ma da aka da ita ba. Sai dai kuma roƙi Allah, Allah ya sa wannan jawabin da muka samu mu yi amfani da shi, kuma abu ne wanda ya kamata iyaye da wanda su magidanta sun je gida su samu su ga iyalansu. Bayan haka na san malam akwai wasu 'yan tambayoyin da ake so a tambaya. Insha Allah, za su magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, akwai tambayoyi kamar haka da suka dace da maudu'i, su kaɗai kawai zan karanta.
Na'am.
Sauran su yawo. Na farko ce, malam, me hukuncin birthday da ake yi yanzu, wanda za ka ga ya zama ruwan dare, ana tutturawa a status na wayoyi, da mutum ya yi cikin shekara haihuwa zai sa a status, da matan aure da maza da yara da 'yan mata? Shin wannan akwai mazauninsa a addinin musulunci?
To, kaga dama shine inda muka ambaci wasu abubuwa a dunkule muka dan tsaya. Wannan shi ma wannan tsarin ainihin yin murna na ainihin birthday shi ma koyi da Yahudu na sa baya cikin ainihin karantarwa addinin musulunci. Abin da zai baka takaici, ga ayyuka da mutum zai yi na alkhairi da dukiyar da Allah ya bashi, amma tsaban shedan ya riga ya rinjayi kwakwalwar wasu mutane. Maddin mutum ya ware wannan kuɗi ya nemi inda ake buƙatar ainihin aikin da'awa ko a ƙauye ko tona rijiya wa wasu bayan Allah ko sponsor ɗin maluma su je ainihin ƙauye a karantar da mutane, sai mutum ya ware kuɗi mai yawa ya kashe wai yana ainihin batun magana ainihin murna ainihin birthday. Wannan ainihin shi ba ƙaramin ainihin illa ba, abin takaici ne. Da haka batun maganar biki na murnar birthday babu shi cikin ainihin karantar musulunci, koyi ne da ainihin Yahudawa. Dole ainihin mu kiyaye wannan ɓangare, mu ji tsoron Allah, mu koma akan ainihin karantarwa ainihin musulunci. Musulmi kullum yana cin godiyar Allah. In ka ware cewa sai ka shekara kaza ne zaka shirya wani bikin gode ma Allah, ya nuna cewa baka gode ma Allah kenan a kowane lokaci. Me yasa muke batun magana cewa mauludi bai cikin karantar Islam, cewa wata rana ne za a ware tunawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Alhali musulunci kullum musulmin ƙwarai Ahlus sunna babu ran da ainihin bai tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum kullum ainihin yana tunawa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In bai haka ma aikin ibada ba kare bai ba. To in ka ware cewa sai wani rana musamman zaka tuna da shi, to ainihin kaga kenan kai baya. Kuna ka ne ka ce wajen ka kai shekara kaza bare kai wani shi da wani biki na ainihin murnar birthday, to shi ma wannan ainihin ba karantarwar musulunci ba. Wannan kuɗin da za ka kashe na wannan hidima, kamata ya ka zo ka samu ainihin ƙungiyoyin da'awa ka tambaya me ake buƙata a yau musulunci. Akwai ayyukan suna nan da yawa da ake buƙatar a taimaka da shi, musamman ainihin ƙauyuka ko ainihin ƙilan marayu suna nan suke buƙatar a tallafa musu, a sa su a makaranta, a ainihin tsirki wajen ainihin rayuwarsu. Kai amfani da wannan kuɗi maka samu yardan Allah mana. A kan ka tare mutane ka kashe wani kuɗi akan magana annual birthday, bai da alaƙa da karantar Islam. Allah ya samu gani.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe, sai wani ya kuma na faɗa wani da suke da alaƙa da wannan. Ya ce, malam, me hukuncin aika saƙonni da ake na murnar shiga sabon shekarar musulunci da aikawa kuma da wasu salloli ko wasu gobe a yadda na fahimta da cewar ana yin su don ka shiga sabon shekara akan arzikin da yake cikin sabon shekara, lallai za ka same shi, musiba Allah zai kare ka in kai irin wannan zikirori ko salloli.
To, a dunkule aika saƙo na batun murnar sabon shekara shi ne aka ce ainihin ko an hana, amma da sharaɗi ka aika ma ɗan uwanka ainihin saƙo na sabon shekara, kana tunatar da shi darussan da ke cikin ainihin sabon shekara, me yayi abin da ya baya, kuma ainihin menene ainihin tunaninsa akan abin da ke da alkhairi a wannan sabon shekara. Wannan idan irin wannan sigan ka aika ma ɗan uwanka saƙo ka tunatar da shi, yayi fa'ida. Amma ayyana wasu salloli ko wasu ainihin wurde ko wasu addu'o'i ko wani abu har da cewa in kayi kaza za ka samu arzikin da ainihin ke wani a sabon shekara, wannan ainihin ya fi a tsarin karantar Islam, bai da wata hujja a wannan ɓangaren, shirme ne kawai.
Salloli.
Duk wanda ya aika wannan, to gaskiya ya aika da wani abin da yana jiran ya amsa wani tambaya a gaban Allah gobe kiyama. Domin duk yadda ka shar'anta wa mutane wani addini, sai ka yi bayani a ina ka same shi.
Kai bayani. Qur'ani ko hadisi.
Qur'ani ya ce am menene shar'u lahum min ad-din ma?
أم شرعوا لهم أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Allah yake mana ainihin gargaɗi, shin suna da wasu abokan tarayya ne suke shar'anta musu wani al'amari na addini wanda Allah bai yi izini ba?
Shara'u lahum
Kaga kenan in ka tura wani sako cewa in an yi sallah kaza za a samu kaza, yanzu ka kawo mutane wani addini har ka ayyana irin sakamakon da za a samu a wannan addinin, to ana jiran ka ne ka kawo nasi ko wani ayan Qur'ani ko abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuwa babu shi, to ka jira abin za ka ba da amsa a gobe kiyama. Suna ka ne ai hattara mutane masu aika. Babban kuskure kuma shine wani an aika masa da saƙon bai yi bincike ba, abin ya tabbata akwai nasi, shi ma sai ya forward ya tura ma wasu miliyoyi. To kai ma ka taimaka, akwai tambaya a gaban ka kai ma.
Ya sallama.
So haka ne masu aika saƙonni a wayoyi ai hattara, ba duk wani saƙon da ya zo maka kuma za ka tura wa mutane ba.
Kama labarai.
Kai hankali, ko irin labari ya zo maka a waya, ai an ce an yi kaza, ai an kawai da ka ga labari a Facebook, kawai cikin sauri kai ma bari ka tura ma an sauran mutane. To kai ma ka taimaka wajen yaɗa karya a duniya. Gwargwadon addin wanda ka tura musu wannan ƙaryar, gwargwadon abin da za ka ayi ɗauki ɗawainiyar su a ran tashin kyama wajen ba da amsa. Da haka mu yi hattara da wayoyin nan, bala'i ne. In ba mu yi hankali ba, wallahi zai kai wasu ya baro. Allah tsare, Allah kare. Da haka mu yi hankali, babu abin da ya zama addini sai wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko addu'a ce ko sallah ce ko menene, in dai babu nasi a kansa daga ainihin Qur'ani ko abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi dan uwa an ba addini ba. Komai irin abin yadda aka ƙawata shi aka faɗi falalansa, kai hattara. Yawa.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
To kaga ainihin kashe daga ainihin tabaraka wa ta'ala. Allah ce ya kuma imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukan. Kaga kenan a sai idan ka koma ka samu wanda za ka masa biyayya na uku wanda ba Allah da manzonsa ba, to aikin ba zai ɓaci.
Ba Allah
Kenan ka yadda za ka karɓi doka na addini a wani guri ba daga wajen Allah ba. Musulmi kuwa bai da wata hanya da zai zama addini sai abin da tabbata na Qur'ani ya zo ƙarshen karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin addini. In dai ba wannan ɓangare ba, to ainihin duk sauran abubuwa mutum ya hattara akan shi. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Dan haka mu yi ƙoƙarin taka tsantsan ga dukkan wani ainihin saƙonni da za a ɗora aikawa ko saƙonni zai zo mana a wayoyi, mu ƙoƙarin tura wa mutane, mu yi bincike. Abinda ainihin baka da tabbas, ka ƙoƙarin kiran wani malami ka tambaye shi, na ga wani saƙo, wani abu kaza an turo mini kaza kaza kaza, ko an ce ainihin kaza akwai ainihin falala a kaza, shin wanda ya tabbata a musulunci? Idan malami ya baka fatawa cewa eh, wannan abu ya tabbata akwai hadisi a kansa, za ka to wannan babu laifi da maka taimaka ma in uwa ka tura da wasu maka maka wani fa'ida. Amma in baka da ilimi a kansa, gaskiya ka share kawai kai zama ka lafiya. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Wannan shine dan bayani a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.